Wai kai Faruk, miye ne har yanzu sai wani ɓata rai kake kawai akan ka sai data da yawa kwana ɗaya ta ƙare?
Abin ne akwai abin haushi.
Gaskiya dai kai akwai haushi, ka sai data kusan 20 gigabyte kwana ɗaya ta ƙare, amma ai har da laifin ka ai, tunda ba za ka tsaya ka sai data mai kyau ba.
Ina wasa da kai ne?
A'a, ikon Allah, kawai daga magana.
Wa ya sako ka cikin maganan nan?
Ba wanda ya sako ni, a yi haƙuri, kawai magana ne.
To wa ya zama sa'an ka nan?
Ke ni fa ba wai da kai kaɗai nake yi ba, ɗan ƙumba ma ai ya sai datan da yawa, ko amfani da ita bai yi ba sosai suka kwashi.
Idan yaron nan bai shiga taitayin shi ba fa, I will deal with him wallahi.
Wannan dai ya rage naku, ni dai na san inda nake siyan data akan farashi mai sauƙi, kuma kowan gib na siya sai ya daɗe ina amfani da shi kafin ya ƙare, kuma ba zan gaya muku ba.
Ba a rayuwa haka.
Banza kawai, ɗan iska.
Ke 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 ke, ni ne banzan kuma ɗan iska ni ɗin?
Dana ka min shi.
Shikenan, naji ba damuwa ma, ku kwantar da hankalinku, zan gaya muku kawai.
Dan shegiya da ba abin arziki da kai.
To yanzu dai gashi za a yi, dan yau sai na gaya muku kowa wannan kamfanin datan da nake siyan data akan farashi mai sauƙi kuma na daɗe ina morewa.
Aji aikin hankali.
Asalin aikin hankali ma kuwa, don wannan application ɗin datan na daban ne.
Me kake gadara da shi?
Islamic Data Sub.
Me kake ji da shi?
Islamic Data Sub.
Har ga Allah na san da wannan.
To ai ba ma kai kaɗai ba ma, ya kamata a ce yau kowa ma ya sani. Don haka daga yau sai yau, idan har kuna so ku fara siyan data akan farashi mai sauƙi kuma ku daɗe kuna amfani da datan ku, to ku fara amfani da application ɗin Islamic Data Sub.
Insha Allah.
A Islamic Data ne kaɗai za ku sai datan MTN, Glo, Airtel da 9mobile, kuma dukansu za ku siye su ne akan farashi mai sauƙi.
Ke da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake yi?
Da gasken gaske ma nake yi kuwa, ko dan ƙwambo ma yanzu ya fara siyan data a nan, ko ba haka ba dan ƙwambo?
A'a, su ne wannan ba su gane abin da ake nufi ba.
To a yanzu gashi suna ganewa, saboda Islamic Data za ku iya siyan item katin waya, sannan za ku iya yin item to cash, akwai electricity bill, akwai exam pin, cable subscription, Go TV, DSTV da duk wani sauran abin da ya shafa harkan so.
Me yasa mu Hausawa ba a saka mu a cikin maganan nan?
To ai wannan application din na kowa ne, Hausawa da waɗanda ba Hausawa ba, kowa zai iya zuwa Islamic Data Sub domin samun sauƙin data.
Yawwa, shikenan.
Ku daga jin suna an ce Islamic Data Sub, kun san insha Allah za a samu rangwame da sauƙin data a wannan application din.
Kwarai kuwa.
Don haka application din a yanzu haka yana kan Google Play Store da App Store. Faka faka ku je ku yi downloading, ku register domin ku fara more garaɓasan data.
Alƙur'an kai gar uba da barbadi.
Domin kuma neman ƙarin bayani gurin yin rijista ko siyan data subscription da duk wani abin da ya shafa harkar software, wani da ce nambar kamfanin Islamic Data Sub, za ku iya yin magana ta WhatsApp.
A shirye muke.
Don haka daga yau ya kamata ku natsu, ku kwantar da hankalinku, ku san a inda kuke siyan data.
A tantance tsakanin tsakuwa da kuma aya da take.
Ƙwarai kuwa, ka gane abin da nake nufi, kuma Islamic Data Sub ita ce ayar. Don haka daga yau ya kamata ku bar tsakuwa ku zo ku fara siyan data a inda ya dace.
Wallahi ni ma na fara tunanin haka wallahi.
Gaskiya ne mana, don haka daga yau kowa ya fara siyan data a Islamic Data Sub domin samun sauƙi, amma ban da wannan bagwaran, wato indiye.
Kai dai ka yi ta yi sama da kasanka.
Ke ne dai zaka ta yi sama da ƙasan ka, kai da gashi nan kullun sai fama kake da kayan farauta a hannu.
To ka kuka da kanka kuma ka biya hankali don ka kula.
Ba za a ba a hankalin ba, kuma ba zan kula ba. Na ce ba zan kula din ba.
Sai na sassara ka da wannan karen gami.
Ye?
Ka ji ko baka ji ba?
A na ji, ba sai ta kai ga haka ba, ka je ka siya data a Islamic Data Sub din, an yarje ma. Kuma dama ai Islamic Data Sub na kowa ne, kowa ma zai iya zuwa ya je ya siya.
God have mercy upon us.